Kaso 99 na masu amfani da wayar Android kuna cikin matsalar da za ku iya rasa wayarku na har abada. Rashin kallon wannan bidiyon da kake kallo yanzu daga farko har ƙarshe zai jefa ka a cikin nadama ta har abada. Abba Pocket Tech ne yake magana. A yau zan nuna muku hanyar da za ku bi ku saita wayar ku ta Android, ku saita mata tracking, ma'ana yadda idan kun rasa wayar ku, an sace muku, ku iya tracking ɗinta da kanku, ku iya gano wayar ku, ku dawo da ita ba tare da wani matsala ba. Don haka kafin mu shiga cikin bidiyon nuna muku, kar ku manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta domin 'yan uwa da yawa su amfana, da kuma following ɗina a social media da subscribe da channel ɗina. Naku Abba Pocket Tech. Mu shiga cikin bidiyon nuna muku hanyar da za ku bi daki-daki, hanya mafi sauƙi. Hanya mafi sauƙi da za ka bi kai tracking ɗin wayarka shine kana buƙatar ka shiga Google Play Store kai downloading ɗin Google Find My Device. Gashi nan application ɗin, ka shiga kai searching kai downloading ɗinsa. Kana downloading ɗin application ɗin, abu na gaba da zamu shine, gashi nan mun download ɗinsa a nan. So sai mu shiga cikin application ɗin. Idan mun shiga cikin application ɗin, abin da nake so ka sani, kana shiga cikin application ɗin zai ce ka sa Gmail account ɗinka, ma'ana email ɗinka. Misali wane wane at misali wane wane at gmail.com misali. Kana sawa shikenan, wane wane@gmail.com misali. Da ka sa Gmail ɗinka, abu na gaba da zaka yi, zaka danna next ɗin nan. Kana danna next sai ka sa password. Kana sa password ɗinka shikenan zai fito ma da wani page. Misali bari in nuna muku, ni zan ƙoƙari in shiga cikin application ɗin, zan sa Gmail ɗina da password ɗina da komai, sai nuna muku abin da zai bayyana bayan ka sa wannan password ɗin naka. Kamar yadda kuke gani a nan, bayan na sa password ɗina, na sa Gmail ɗina, kun ga ga yadda application ɗin ya nuna min. Ma'ana cewar ga sunan wayata nan S22, gashi nan, gashi nan kuma ya sa "Keep track of your device", ma'ana ya kasance wajen kula ko bibiyar wayarka. So wannan shine hanyar da zaka bi ka saita tracking, domin mafi yawan mutane da an ɗauke musu waya zaka ga suna ta ƙoƙarin su ce ai tracking, to ba su ɗauko wannan application ɗin ba, ba su rijista da shi ba, ba su sa Gmail ɗinsu ba, na haka wayarsu ba za a taɓa iya tracking ɗinta a gano inda take ko a tsare musu ita ba. So wannan shine hanyar da zaka bi ka kunna tracking a kan kanka. Sai abu na biyu shine yadda zaka yi kai tracking ɗin wayarka idan har ka neme ta ka rasa, ko ka yadda ita, ko ka sa ta a wani gurin ka neme ta ka rasa, ko kuma kana tunanin an ɗauke ma ita da makamancin haka. So hanyar da zaka bi shi kuma shine zaka je ka karɓi wayar abokinka, kowace waya ce, kawai zaka shiga cikin browser. Kana shiga cikin browser zaka rubuta wannan address ɗin, gashi nan, google.com/android/find. Kana rubuta wannan address ɗin a cikin kowane waya ne da ka karɓa, ko kwamfuta ce ko Android ce ko iPhone ce ko ma wace waya ce, kawai kana sa wannan, kawai sai ka danna go ɗin nan. Kana danna go zai ce ma ka sa password ɗin, zai ce ka sa Gmail ɗinka da password ɗinka da komai. Kana sa wannan password da Gmail ɗin da ka sa a can wannan application ɗin na farko, shikenan zai nuna ma wayarka, zai nuna ma percentage na batirin wayar, zai baka damammaki aƙalla kuma guda uku. Abu na farko shine, guda huɗu ma kai. Abu na farko, idan ka danna kan wayar nan zaka iya fara tracking ɗinta, zai nuna ma inda location ɗin wayar take, zaka bibiye ta daki daki har ka je inda wayarka take ka gano. Abu na biyu shine play a sound. Idan ka danna nan wayarka za ta yi ta ƙara har na tsawon minti 5. Idan ajiye ta kai a cikin gidanka ka rasa inda ka ajiye ta, za ka iya gano ta ta wannan hanyar. Abu na biyu, na uku kenan, shine secure device. Kaddara a ce wayarka kana zargin wanda ya ɗauka ya san password ɗinta ko baka sa mata password ba. Za ka shiga nan ka sauri ka ƙirƙiri password mai matuƙar tsaro wanda mutumin duk da ya ɗau wayar ba zai iya gano shi ba, ba zai kuma iya sake buɗe wayar ba. Ta hakan ka tsare wayarka daga wani ya shiga ya ɗibi bayananka na social media, na bankinka da sauransu. Sai abu na ƙarshe, erase data. Ƙaddara a ce wayar kawai kana ganin wani ne ya ƙwace ma ita saboda ya ɗibi bayananka na sirri ko makamancin haka. So kawai za ka iya zuwa ka danna erase. Amfanin erase shine duk wani abin da yake kan wayar automatically zai deleting, zai goge komai da komai na wayar, ta dawo empty kamar sabuwa, kamar ba a taɓa amfani da ita ba. Ta haka ka kare duk wani bayananka na bankinka, na social media da duk wani bayananka na sirri. So wannan shine hanyar da ake bi a tracking ɗin waya ta hanya mafi sauƙi, da yadda ake kunna tracking ɗin da kuma yadda za ka yi tracking ɗin.
Fatan bidiyon ta burge ku, kar ku manta da liking ɗin bidiyon nan da sharing ɗinta, domin kaso 99 na mutanenmu da yawa duka ba san wannan ba, kuma ba sa iyawa, kuma ba su sani ba. Sannan da yawa suna rasa wayarsu ta hanyar da za su iya dawo da ita idan da sun san wannan ilimin. Wannan shine ƙarshen bidiyon, fatan ta ƙayatar da ku. Kar ku manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta da 'yan uwa da abokan arziki da following ɗina da kuma subscribe da channel ɗina.